Eh, ba mu yarda ba, domin akan ce idan maye ya manta, to ita uwar ɗiya ba za ta manta ba. Haka Hausawa suka yi karin maganar ina ga. Wato, wanda aka zo aka yi wa tuggu, aka yi almundahana, aka yi yaya za a yi, duka Allah bai tabbatar ba. Eh, duka Allah bai tabbatar da wannan makircin ba. To wanda aka shirya wannan makircin, in wanda ya shirya wannan makircin ya manta, shi wanda aka shirya wannan makircin bai manta ba. Amma bari mu tuna muku da wani saƙo, bari mu sanya muku wani saƙo wanda zai sanya ku tuna da abin da muke faɗi na cewa akan tsarin wannan takardar yadda ta fito, ba mu yadda da wannan muƙabalar ba. Kuma bayan nan zan zo in ƙara wani bayanin.
Mutanen Dutsen Ma, kun yi bacci. Kun bani mamaki da na zo na tadda wasu abubuwa da mutanen da suke da shi, mu ba mu da shi. A ce tafiyar sunna da Izala ba mu da wani abu takamaimai, har wani shakku muke ji a ranmu da sunan cewa ko za mu iya zuwa mu yi aiki a ƙarƙashin wannan mutanen, ko ƙyanƙyami ba ma ji. Ba mu da kuɗi ne? Menene za su iya ba za mu iya ba? Kasuwanninku sun ƙwace, makarantunku sun ƙwace, ‘'ya'yanku sun ƙwace, maƙotanku sun ƙwace, abokananku sun ƙwace. Me ya rage muku? Me za ku yi? Duk cikin mu nan wani bacci muke ji tun safe ake abu. Takaici ya ishe mu. Kwanan mu biyu na biyu kenan a garin mu, kwana muke da bakin ciki, muna wuni da bakin ciki a arewa muna zaune. Ba zai taɓa yiwa ba. Ya kamata mu ɗauki mataki. Ku yi tanadi, ku yi tanadi na bindiga da hujja. Mun yanki alwashi da izinin Allah da taimakon Allah sai mun ga bayan waɗannan mutane. Kan mu tashi daga wajen da mu tara kuɗi. Ni na sarauka na bada ₦50,000 yanzu nan. Kowa ya fito da duk abin da yake da shi ya tara a nan wurin. Wannan yaƙin da yake gaban mu, sai kun tashi tsaye, ku tabbatar kun ɗauki wani yaƙi tsakaninku da waɗannan bayan Allah don korarsu daga cikin wannan garin.
Abinda aka tara, an tara ₦17,125. Muna roƙo Allah ya saka ma kowa da alkhairi.
Bai yi ba. Ya za a yi ba da 50,000 ku tara 11,000? A sake tarawa. Kowa a shiga cikin gida a kama mata nan, kowa ya fito da kuɗi. A ƙara, za mu yi caje, kowa ya ciro ya bayar.
To ‘yan uwa, kar fa ku manta, wannan mutumin fa a fa cikin garin Dutsen Ma kenan, a cikin garin Dutsen Ma, kuma shi wannan shine ɗan ɗa, eh, shine ɗan ɗa na babban malamin Izala, wannan wanda malam ya sa wa suna Kwatakwalli Arnan Togon nan, to wannan ɗan ɗan shi ne. Yanzu a cikin garin Dutsen Ma, har garin da Masussuka yake, ya je ya riƙa ba da sanarwa a cikin masallaci cewa a tara kuɗi a sayi bindigu a yaƙin Masussuka. Ya ce kuma ko ta halin ƙaƙa sai sun yi maganin Masussuka, sai sun kore shi daga gari. To kuma sai a fidda takarda a ce wai Malam Yahaya ya je wajen su ya kare kanshi wannan takardar a haka. To muna ganin cewa makircin su ne kawai ya tabbatar da wannan takardar, duk da ba har yanzu a wajen Malam Yahaya ba mu samu sahihancin wannan takardar ba. Amma dai in dai akan wannan tsarin ne ake so Malam Yahaya ya zauna muƙabala, to gaskiya ba mu yarda ba. Ba mu yarda ba, saboda muna ganin tuggu ne da makar nasu da makirci wanda sun daɗe suna yi. Sun sha yin manya-manyan taro a Kaduna. Zan iya tuna guda biyu wanda suka yi. Suka nemo taimakon ‘yan uwa, suka nemo taimakon ‘yan ɗariƙa da sauran ƙungiyoyi dai irin su ƙungiyoyi dai da dama suka nemo taimakon su akan ya za a yi a magance Masussuka. Sauran suka gane azzalumai ne, fasikai, mujirmai, suka ƙi amsa kira. Shine suka fito yanzu iya su su kaɗai. Kuma abin mamaki ma, ina ƙara faɗa, a wajen ƙarar fa su suka kai ƙara, kuma suka faɗi hukuncin da za a yi musu akan ƙara. Kuma abin mamaki, aka karɓi ƙarar a haka. Kowa fa ya ji abin da suka faɗi. Suka ce suna so a hana Malam Yahaya Masussuka da'awa. Wai saboda abin da yake koyar ɗaliban shi da ɗaliban shi akwai waye waye a cikin mujirmai dai. Sannan suka ce a kulla makarantun shi ko a maida su makarantu irin nasu waɗanda suka yarda da su. Suka faɗi hukuncin da suke so a yi, kuma aka yarda aka faɗar da ƙara, aka karɓi ƙara, muka ga takarda ta fita. To in dai akan wannan tsarin takardar ne, Ba mu yadda da wannan muƙabalar ba, sam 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 ba mu yadda ba. Amma muna faɗa, muna ƙara faɗa, in muƙabalar ne, su zo, malamanmu su zo, ko waɗanne su ba da hujjojinsu. Idan kuma ɗaiɗai ne, Malam Yahaya ya zo, duk wani malami nasu wanda suke ji da shi ya zo, kuma wanda za a kawo ka fara karatu. Kowa ya zai wakilci ‘'yan izala ya zauna da Malam ya masu suka, wallahi ya fara karatu. Ya fara karatu ta kowane ɓangare, musamman ma ɓangaren Alƙur'ani. Dan kai ka san wanda za ka zauna da shi. Yawwa. Idan wannan ne, su zo su ba da hujjar su, mu ba da hujjar mu yanda muke addini, mun yadda. Amma maganar aje a ce wai kaza kaza a tsarin wannan takardar, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba.